Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Bidiyon mu na yau za mu yi bayani ne akan yadda ake forgetting na password ɗin Eco6 Lumi, wato Swifin ID. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya mun yi bidiyo akan Swifin ID, yadda ake rijista da shi da kuma dai sauran bayanai. Mun ɗan yi bayanai kaɗan akan shi kwanakin baya mun yi bidiyo akai idan ba ku manta ba. So mutane da dama suna ƙorafin cewar sun manta password ɗinsu, kuma suna son su yi login a cikin wannan account ɗin Swifin ID ɗin su ga shin ko an tura musu kuɗin ƙarshen wata ko kuma ba a tura ba. So amma da zaran sun zo yin login, sai ya zamana sun manta password ɗin, su yi su yi su dawo da password ɗin kuma ba su yadda za su yi ba. So shi yasa muka ga ya kamata mu yi bidiyo na musamman ga duk wanda yake fama da wannan matsalar. Insha Allah da zaran ka kalli wannan bidiyon, matsalar ka ta kau bizinillahi ta'ala. So amma kafin mu wuce cikin shirin kai tsaye, idan wannan shine farkon zuwanka, ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zaran na ɗora. Sannan ka danna wannan bidiyon liking, domin haka yana ƙara mun ƙarfin gwiwa. Ok, mu shiga cikin shirin kai tsaye. Ok, da fari za ka fara shiga cikin application ɗinka na Swifin ɗin ne kamar haka. So kai sai yanzu wannan shine application ɗin Swifin ID, bari na buɗe shi kamar haka. Ok, bayan application ɗinka na Eco6 Lumi, wato Swifin ID, ya buɗe, so kai tsaye daga nan gurin za ga inda aka rubuta user da kuma password. So daga nan kasa kuma za ga inda aka rubuta register new user, wato nan kenan. Wannan suna nufin idan kai sabon zuwa ne, misali idan yanzu kake so za ka yi register, sai ka danna akan register new user. Idan kuma kana son ka dawo da password ɗinka ne da ka manta, so daga nan za ga inda aka rubuta forgot password. So kai sai ka danna akai. So yanzu mu za mu dawo da password ɗinmu ne da muka manta. So kai sai za mu danna akan forgot password ɗin nan. Kana dannawa daga nan zai kawo maka filin da aka rubuta user, gashi nan user. So kai sai za su baka dama ne kai amfani da abubuwa guda uku zuwa huɗu. So abu na farko shine za ka iya yin amfani da email ɗinka a filin user ɗin nan, za ka iya saka email ɗinka. Abu na biyu kuma za ka iya saka Swifin ID, wato nambobin Swifi ID ɗinka za ka iya sakawa a daidai nan gurin ɗin. So abu na uku, za ka iya yin amfani da namban wayarka wanda kai rijistan Swifi ID ɗin da shi, so za ka iya sakawa a nan. Sai kuma abu na ƙarshe, wato shine login ID. So a daidai lokacin da kai rijista, idan har filin login ID ɗin nan idan sunanka ka rubuta ko kuma wani abu dai na daban da ka rubuta, so za ka iya sakawa a nan. So yanzu mu kai tsaye za mu yi amfani ne da Swifin ID. So kai tsaye bari na yi pasting na Swifin ID. Ok, bayan na saka kamar haka, kai tsaye daga nan kasa za ka kalli inda aka rubuta submit. So sai ka danna akan submit kamar haka. So bayan ka danna akan submit, za su kawo maka wannan gurin, gashi nan. Daga nan za ga cewar
"The code to change your password was sent to email. In the email you will also find your login information."
So kai sai dai yanzu abunda ake da buƙata shine ka binciki email ɗinka wanda ka yi rijistan wannan Swifi ID ɗin da shi. Bayan ka je ka shiga cikin email ɗin, za ka samu sun turo maka da code. So sai ka yi amfani da code ɗin ka saka a nan, sai kuma ka yi validate code ɗin a nan. So yanzu kai sai bari na je na nemo wannan code ɗin a cikin email ɗina. So bari na fita, bari mu ga ina Gmail ɗina yake. So za ka zo ne ka nemi application ɗinka na Gmail. So bayan ka nemo shi, sai ka buɗe shi, ka shiga ciki kamar haka. So kana shiga kamar haka, mutane da dama, da yawan mutane, ko in ce yawancin mutane ma a nan suke samun matsala. So mutum zai ce maka bayan ya shigo cikin Gmail ɗinsa kamar haka, zai ga cewar ba a turo da wannan code ɗin ba. Alhalin kuma daga can sun ce ka binciki email ɗinka, za ka ga cewar sun turo ma code ɗin. So mutane da dama suna tambaya ta akan cewar sun shigo nan Gurin, amma kuma ba su ga wannan code ɗin ba, shin ya za su yi? So bayan ka shigo nan, ba za ka kalli wannan code ɗin a nan ba. So kai tsaye idan kana son ka kalli wannan code ɗin, ka je ka kwafo shi daga can sama, za ka kalli inda ka ɗan yi layi layi guda uku, sai ka danna akan wannan layi layi. Kana dannawa zai buɗe maka wannan fiskar kamar haka. Bayan ya buɗe maka fiskar, za ka ga wannan shafin. Idan ka sa ido, za ka ga daga nan inda aka rubuta important. So duk wani sako mai matuƙar mahimmanci sosai da sosai, so kai tsaye ba za ka gan shi a can farkon ba, a nan za ka zo ka gan shi a important ɗin nan, ko kuma a can ƙasa inda aka rubuta spam ɗin nan. So kai tsaye sai ka buɗe cikin wannan folder mai suna important ɗin. Kana buɗe, so a nan ne za ka ga password ɗin da aka turo ma. So gashi nan kamar yadda kuke gani, layin farko shine wannan, wannan shi za ka buɗe. So kana buɗewa kamar haka, so a nan ne za ka ga wannan code ɗin. So bayan ka shigo wannan, idan ka kula, bari na ɗan yi zooming. So gashi nan, wannan shine code ɗin, gashi nan kuna ganin su, 90, 49 20, sai kuma 82. So sai ka copy nambobin kamar haka. So bayan ka copy su kamar haka, kai tsaye sai ka koma can cikin wannan application ɗin, ka je ka yi pasting ɗin shi a nan. So bayan ka zo nan, za ka yi pasting ɗin shi kamar haka. Kana yin pasting na wayannan code ɗin, sai ka danna validate code ɗin nan. Kana dannawa za su nuna maka new password. So kai sai ka rubuta sabon password ɗinka a nan, sai kuma ka sake tabbatar da password ɗin a nan. So yanzu kai sai bari na saka password ɗina na kuma maimaita kamar da yadda kuke gani. Ok, bayan ka gama rubuta wannan password ɗin naka, kai sai ka danna inda aka rubuta submit ɗin nan. So bayan ka danna inda aka rubuta submit, daga nan sama idan ka kula za ka ga cewa inda aka rubuta ma "Your password has been successfully changing. You can now use it to login, use it to login." So kai sai yanzu za ka saka username ɗinka ne a nan ko swiping ID ɗinka, sai kuma nan sai ka saka password ɗinka, ko kuma ka saka email ɗinka a can filin user ɗin nan. So yanzu kai sai bari na yi login ku gani. Bari na saka email ɗina a nan domin na yi login da shi. Ok, kamar yadda kuke gani, bayan na saka email ɗina na kuma saka password ɗina, kai sai zan danna inda aka rubuta login ne kai tsaye, za ku ga zai kai ni cikin account ɗin. Yauwa, so idan wayanka akwai fingerprint, zai nemi damar ka saka fingerprint ɗinka, idan kuma babu, kai tsaye sai ka wuce kawai. So yanzu gashi nan na canja password ɗina cikin ruwan sanyi. Yauwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan "Welcome back Usman Muhammad." Kamar yadda kuke gani, wannan shine account ɗina wanda na manta password, amma kuma da bana iya shiga, amma yanzu na canja password na shiga. So daga nan inda aka rubuta account ɗin nan, idan na danna zan duba cewa eh, gashi nan an tura mun wannan kuɗaɗe, aƙalla kusan wata 3 kenan wannan suka tura mun. So idan ka koma baya za ka ga account ɗinka ya dawo normal. Ok, wannan ita ce cikakkiyar hanyar yadda ake canja password idan aka manta password ɗin swiping ID. Wannan shine hanyar da zaka bi ka sake wata sabuwar password ɗin. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ka manta ka danna mun alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa yadda zaka riƙa samun sababbin bidiyoyi na a duk lokacin da na sake. Kai tsaye YouTube za su sanar da kai ba tare da ɓata lokaci ba. Nagode, nagode, sai mu haɗu a wani sabon bidiyo.